Sunana Muhammad Ma'aji, ni ne wanda nake ƙarar Dauda Rarara a gaban mai shari'a. Dalilin yin ƙararsa, cinikayya ce tsakanin ni da shi ta dogon lokaci, kuɗaɗe sun taru, to har yanzu ba su fita ba. Na bi duk matakai da ya kamata in bi tsakanin ni da shi mu warware abu ya gagara. Hatta ganinsa da ɗaga wayata ya gagara. To wannan shine dalilin da ya sa na zo gaban shari'a. Cinikayya ce ta wayoyi da yake raba jama'a a gari. Duk wata waya da ake raba a gurina ake karɓa. Beirut Road nake. Eh, an aika mai da sammaci ya gani, tunda har ya turo baristansa har sau biyu gurina. Kaga zancen bai gani ba ma bai taso ba. Kuma gashi mun zo gaban shari'a ba su fito ba, ba su bayyana ba. Kotu ta ba da umarni a ƙara kai mai wani sammacin daga nan zuwa ranar 13 ga wannan wata. Kwana 2 kenan nan gaba.
Wato sunana Muzammil Ado Fagge, PRO na Shari'a Court of Appeal na jihar Kano. To dama an ta neman sa akan wannan ƙara da aka shigar kuma ba a same shi ba, to sai kotu ta yi amfani da order 3, wato rule 5, wajen aje a liƙe masa sammaci a gidansa. To kamar yadda masinja ya gabatar a gaban kotu cewa ya je kuma ya yi wannan aiki kamar yadda kotu ta umarce shi ƙarƙashin wannan order 3 rule 5 a ƙarƙashin wannan doka tamu ta Kano State Shari'a Court Civil Procedure Rule 2021, wacce mai girma alƙalin alƙalai ya sa mata hannu ta ranar 3 ga watan Disamba. To duk da haka ta ƙare masa hanzari na cewa a ƙara zuwa a ƙara liƙe masa, sannan kuma a sanar da shi ta cewa ta kafafen yaɗa labarai, gidajen rediyo da sauran gurare wanda na social media, wanda kamar yadda wannan doka ta ƙara ba da dama ƙarƙashin wannan order 3 rule 5 cewa si cikin baka, cewa idan aka nemi mutum ba a gan shi ba, za a iya sadar da shi ta hanyoyin da yake yi, misali kamar wannan TikTok, so irin su Facebook da sauran guraren social media ko kuma gidajen rediyo, wanda in dai an faɗa zai iya jin abin ko wani nasa zai ji. Saboda ko ta ɗaga ranar 13 ga wannan watan, wato jibi kenan, cewa a je idan bai zo wannan lokacin ba, to kotu za ta ci gaba da inda ta tsaya. Dan shi lauyan mai ƙara ma ya yi umarni da a kamo shi, amma alƙali ya ce a yi masa hanzari. So za mu jira mu gani zuwa ranar 13 ga wata, wato ranar Alhamis kenan jibi, kuma sai mu ga abin da kotu za ta ɗora. Idan Allah ya sa ya bayyana a gaban kotu, to in kuma bai bayyana ba, dama can ana zargin cewa iya guje-guje da ma'aikatan kotu, baya son wato su ido biyu da ma'aikatan kotu, shi ya sa ma aka kai ga wannan amfani da wannan order 3 rule 5 wajen liƙe masa sammaci a gidansa da yake Zoo Road. Wannan shine abin da ya faru.